آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. Bayan haka uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici daga wannan gidan TV na Wisal Hausa. Ko muna tare da babban malami da ke bakuntar wannan shiri a yaushe, wanda yake shine a Sheikh Abubakar Hamza Zakariya. Akarmakalla, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ta uwa, idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata malam ya yi mana bayani ne akan waɗansu kalmomi waɗanda sun ƙunshi nau'ukan wato ibada wanda suna da alaƙa da addu'a. Waɗansu suna da alaƙa da addu'a ta ɓangaren ma'ana na cif da cif, wasu kuma wani ɓangaren addu'a ne suke nufi, kamar irin su al-isti'aza da al-istighatha da dai sauransu. Kuma har mun kai ƙarshe mun taɓa abin da ya shafi a shafa'a, ceto kenan, inda malam ya mana bayani cewa ceto ta wata fuska kamar wato addu'a ne, ta yadda mutum yake neman a tseratar da shi ko kuma a ɗanyi mushi iso, a mai kamun kafa, ta yadda zai kuɓuta daga cikin wani irin hali da yake ciki na kunci, wanda mu zo sallah sallam, kamar yadda malam ya bayani kuma muka yi imani mu Ahlus Sunna cewa yana da ceto mai girma a ranar gobe kiyama, wanda ya ce ceton shi ga ma'abota kaba'ir ne, masu aikata manya-manyan laifuka daga cikin al'ummar shi, su suka fi cancantan wannan. Haka kuma bayan Allah na ƙwarai su ma za su yi ceto. Muna fatan Allah ya ba mu kaso mai gwabi cikin wannan. To a yau in Allah ya so ya yarda za mu tashi akan abin da ya shafi as-su'al. Su'al shi ma wani nau'i ne daga cikin nau'ukan ibada wanda yana da alaƙa da addu'a. Ta yaya ne yake da alaƙa da addu'a? Za mu ji wannan bayani daga cikin bayanin da malam zai in Allah ya so ya yarda. Akarmakalla, bismillah.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ina fatan alkhairi ga masu bibiyanmu, masu sauraronmu, masu kallon mu ta wannan tasha, tashar Wisal Hausa TV, tasha mai albarka mai isar da saƙonni da karantarwar musulunci kan tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna roƙon Allah ya ƙara jagoranci a irin wannan tasha da makamantanta waɗanda suke yaɗa wa mutane alkhairi, suke karantar da su shi, yayin da akasin su kuma muna fatan Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su ma su mayar da hanyoyinsu da kafafensu hanyoyi ne na amfanarwa ta ɓangaren duniyar mutane, sa'an nan kuma su tsarma da ɓangarorin wato addini ɗin. Allah ya sa irin waɗancan tashoshin su ma su zama abu ne mai amfani ga mutane.
Na'am.
To dai a darasinmu mai fa'ida mai albarka na tafarki madaidaici, wadda ba za mu gushe ba, za mu yi ta yin darussa a kai. Burinmu da shine mu fahimci wannan tafarkin, mu rayu a kansa, kuma muna fatan mu mutu mu haɗu da Allah a kan bayansa da suka rayu akan tafarkin da ya nemi a rayu a kai.
Haka.
Sa'an nan kuma muna roƙonsa ya taimaka mana, ya mana sakayya da gwaɓaɓan sakayya da ya yi tanadi ga salihan bayi a kiyama. To dai tafarki madaidaici dole ya ginu akan ibada wa Allah, dole ya ginu akan roƙon Allah, wanda shine muke magana akan ibada da kuma addu'a. A matsayin addu'a na babban rukuni ko babban nau'i daga cikin nau'ukan ibada. Kuma lallai idan muka kalli nassoshi da suke magana akan tafarki madaidaici, irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ihdinas siratal mustaqim, kaga ai addu'a ne bawa yake cewa a shiryar da shi madaidaiciyar hanya.
Haka. Haka.
Kenan addu'a da muke magana akan ta cikin addu'o'in ababen alkhairi da mutum yake yi ɗaruruka, Yana cikin na farko farko wanda suka fi muhimmanci, wanda aka ce a sallolinka na farilla ma ka maimaita shi kamar sau 17 a kullum cikin yini da dare, shine mutum ya yi addu'a ya ce ihdinas siratal mustaqim.
Haka.
Kaga kenan mutum ba zai hau madaidaicin hanyar ba sai in yana roƙon Allah ya datar da shi. In ya ji tausayinsa ya karɓi addu'arsa ya datar da shi, sai ya samu kansa a kan tafarki madaidaici din.
Haka.
Kamar yadda wani annabi daga cikin annabawan Allah da yake cewa inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, sai ya ce inna rabbi ala siratin mustaqim.
Masha Allah. Annabi Hud kenan ba? Ala siratin mustaqim.
Kaga akwai maganar tawakkali.
Na'am.
In kasancewa dukkan lamuranka suna komawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, kenan dole mutum ya dogara ga Allah, ya tawakkali ga Allah, ya aminta a zuciyarsa cewa ba wanda zai shirya da shi madaidaiciyar hanya, ba wanda zai bashi dukkan bukatunsa na duniya ko lahira in ba Allah din ba.
Haka.
Don haka batun addu'a da batun ibada da kasancewansu rukunai ne ko bangarora ne masu muhimmanci na tafarki madaidaici, waɗannan abubuwa ne da nassoshi sun yi magana akai, babu shakka akai.
Gaskiya ne.
Kuma da muka ɗauki addu'a ɗin, bayan mun yi bayanin menene addu'a harshen Larabci, mun yi bayanin menene addu'a a mahanga na shari'a, kamar yadda dai lafazin addu'a ya zo cikin ayoyi da hadisai, muka yi bayanin wannan a darussa na baya. Mun zo a karatutukanmu na ƙarshe-ƙarshe mun yi bayanin wasu kalmomi su ma da suka zo cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma cikin sharhin malamai da tafsirin su ga ayoyin ko kuma sharhin su ga hadisan nan, suka kawo wasu kalmomi irin su layaz da sauransu, da kuma alaƙan waɗannan kalmomin da shi lafazin addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
To dai mun ambaci wasu kalmomi wanda ma'anansu cif cif ne da addu'a, kamar su isti'ana. Mun ambaci wasu wanda su kuma sun fi kamar addu'a ɗin faffaɗar ma'ana, kamar su azzikir, kamar su as-sala da kuma al'ibada.
Al'ibada. Na'am.
Sa'an nan muka shiga wani kaso wanda shi kuma wasu wato sunaye ne na nau'uka daga cikin wasu nau'uka daga cikin nau'ukan addu'a.
Haka.
Addu'a nau'i nau'i ne. Akwai kamar nau'in a baka ababen da kake so, akwai nau'in a kare maka abin da baka son ka samu kanka a cikinsu. To muka samu kamar isti'aza, muka samu istijara, muka samu istighatha, muka samu layaz, muka samu istighfar, muka samu shafa'a. Duka waɗannan ta wannan ɓangaren ne.
Haka.
Yau kuma kamar yadda ka ambata, za mu ambaci wani ne wanda ke da alaƙa da a ba wa mutum abubuwan da yake fatan ya same su, abubuwa na alkhairi, abubuwa masu amfani ko a duniya ko a lahira, wanda shine lafazin su'al.
Na'am.
A ce sa'ala Allah kaza, sa'ala yas'alu su'alan wa mas'alatan wa musa'alatan wal jam'u masail.
Haka.
Ababen da mutum yake tambaya, ya tambayi a bashi ilimi, ya tambayi a bashi tauhidi, ya tambayi a tsayar da shi akan madaidaiciyar hanya, a bashi da, a bashi mata, a bashi dukiya, a kare shi daga talauci. Kaga waɗannan duk masail ne, abubuwan da mutum yake ta tambayan Allah a kansu.
Haka.
Sa'ala yas'alu su'alan wa mas'alatan wa musa'alatan wa masail, wannan shine jam'i din. Yaushe ake faɗan haka? Idza talaba, idan ya nemi a bashi waɗannan abubuwa. Kenan as-su'alu huwa talab, as-su'al huwa talab, wa sa'ala talaba.
Na'am.
Yuqalu sa'altu wa saltu wa asal, duka za a ce sa'altu, a yi ta haƙiƙin hamzan a fito da ita sosai, ko saltu ko asalu, asal, duk ana faɗa haka a harshen Larabci.
Haka. Na'am. Gaskiya ne.
Duk ma'anansu shine talabtu.
Gaskiya ne.
Wasu'ulu ko sulu shine ma yas'aluhu al-insan.
Haka.
Sul shine ma yas'aluhu al-insan, abin da mutum zai tambayi Allah ya bashi shi. Huwa tilbatuhu wa umniyatuhu, abin da yake fatan ya samu, umniya, abin da ke zuciyarsa.
Eh. Haka.
Atamanna kaza, atamanna kaza, tilbatuhu. Kenan sulul insan ko su'ulul insan shine tilbatuhu wa umniyatuhu allati yas'aluha, wanda yake roƙon Allah ya bashi su. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, ya faɗa cikin ayoyi da yawa batun mutane su tambaye shi buƙatunsu ɗin, har ma ya umurce su, ya kwaɗaitar da su, ya ce was'alullaha min fadlihi, kuma ku rinka roƙon Allah daga falalansa, ya ba ku wani abu daga falalansa.
Min fadlihi. Na'am. Waɗannan dalilai kenan daga Alƙur'ani.
Yau dalilai daga Alƙur'ani da suke magana akan wani ibada ta su'al.
Na'am. Haka.
Haka kuma wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yas'aluhu man fis samawati wal ard.
Na'am.
Dukkan halittun sammai da ƙasai suna roƙon Allah, suna tambayan Allah.
Haka.
Shi ne shi kaɗai wanda kowa da kowa yake da buƙata zuwa gare shi.
Na'am.
Yayin da wannan yana nuna buƙatuwan halittu zuwa ga Allah da wadacin Allah ga halittunsa. Shi baya buƙatan komi daga wajensu, su kuma dukkansu suna buƙatan komi daga wajensa.
Haka. Haka.
Yas'aluhu man fi samawati wal ard. Allah ɗin nan kulla yawmin huwa fi sha'an. Ko yaushe Kowane yini yana cikin sha'ani, da yini da dare, ya ba a wannan, ya talautar da wannan, ya azurta wannan, ya ɗaukaka wannan, ya kaskantar da wannan, ya ba da lafiya a wannan.
Allahu akbar.
Haka dai abubuwan aikin Allah, sha'anin Allah, sha'anuhu alkauni ne nan, abubuwan da yake kawwanawa, abubuwan da yake halittawa, abubuwan da yake samarwa a cikin halittunsa na ɓangaren a ba su ko a hana su, gwargwadon kuma hikimarsa da ta hukunta a bayar din ko kuma a hana, tunda wani ba abin da zai gyara shi sai da a hana shi.
Eh. Mm. Mm. Haka. Mm. Haka.
In ya roƙa aka bashi zai zama dalilin batansa, kamar yadda hadisi ya ambata.
Haka.
Wani kuma in aka bashi aka batar aka hana shi shine dalilin batansa. Don haka Allah yana ba wa mutane gwargwadon hikimarsa dai.
Mm.
To banda wannan ayan, yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an, tabbas annabawan Allah sun yi ta roƙon Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kisan cewa Annabi Musa ya tambaye shi wasu ababen roƙo, wasu buƙatu. Allah ya ce qad utita su'laka ya Musa, an baka tilbatak, an baka umniyatuk.
Mm. Haka. Mm.
Ya zama yana burin, yana fatan a ce ɗan uwansa shi ma ya zama wazirinsa mai karfafansa, ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira.
Azri. Mm. Wato a jerin dai addu'o'i da ya yi lokacin da aka aika shi gurin Fir'auna.
Ababen da ya roƙa, sai Allah ya ce to abubuwan nan da kake burin ka samu, ka nema, ka tambaya, ka roƙa, an baka su.
Mm. Haka. Mm.
Qad utita su'laka ya Musa.
Masha Allah. Mm. Na'am.
Waɗannan kaɗan daga cikin ayoyi da su'al ya zo a cikinsu. Akwai hadisi shahararre mai faffaɗan ma'ana wanda ba laifi in mun kawo shi mu kawo maganar malami ɗaya biyu haka da ya ƙara fito da shi.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yana cikin hadisai da suke bayani akan saukan Ubangiji zuwa ga saman duniya ta ɗaya lokacin da dare ya raba uku, aka wuce kashi na ɗaya da na biyu, aka shiga kaso na uku.
Haka. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji na yana sauka, Ubangijinmu yanzilu rabbuna hina yabqa thuluthul layl al-akhir min al-layl.
Mm.
Idan daren aka kasa shi kashi uku, daga farkon dai dare zuwa ƙarshen sa, mu ɗauka irin wannan lokacin zaka iya samun ko awa 10 ko awa 11 ko awa 12.
Mm.
To in ka kasa kashi uku, in ka kasa kashi uku, ɗayan farko ya shige, na biyun farko ya shige, ana shiga kaso na uku na ƙarshe, lokacin da bayan Allah kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun.
Ƙwarai, musamman yanzu yadda dare yake da yawa. Mm. Mm. Mm.
Kaga me suke istighfari? Ɗaya ne daga cikin nau'ukan addu'a wanda muka ambata a baya.
Haka. Gaskiya ne. Mm.
To a wannan lokacin hadisin yake cewa Allah zai ce fa yaqulu man yad'uni fa astajiba la.
Mm.
Kaga addu'a wanda a baya mun yi bayanin addu'a cewa ya ƙunshi ɓangaren ababen da kake so ka samu kanka a cikin su, ka roki a baka su, tahqiqul matalib, da kuma ababen da mutum yake neman a kare shi daga aukawan kansa cikinsu ko aukawansu a gare shi, to Allah ya kare mutum ɗin.
Mm. Haka. Haka.
To kaga da ya ce man yad'uni ya ƙunshi duka biyu, addu'a, lafazin addu'a, ɓangaren masu kyau da ɓangaren munana, wannan a baka, wannan kuma a tunkuɗe maka.
Haka.
Sai ya ƙara da cewa man yas'aluni fa'utiya, muhallu shahid a nan man yas'aluni, kuma wannan zai ƙara bambance mana tsakanin addu'a wa su'al.
Na'am. Haka.
Nan da aka ce man yad'uni ya haɗa a baka abin da ka nema, a kare ka daga abin da kake neman a kare ka ɗin.
Ƙwarai.
To man yas'aluni kuma a baka, wato zikirul khas ba'da al'am. Bayan an ambaci du'a wanda ya ƙunshi biyun duka, sai aka sake rakkazawa akan ɗaya daga cikin su, shine ɓangaren a baka bukatunka.
Mm. Mm. Haka.
Sai ya ɗauko ɗaya ɓangaren kuma man yastaghfiruni fa aghfira lah, wane ne zai nemi gafarata, shi kuma yana ga zunubansa za su aukar da shi cikin fushin Allah, za su aukar da shi cikin wuta, yana tsoron fadawa wutan nan, yana tsoron fadawa cikin fushin Allah, sai ya nemi Allah ya suturce masa zunuban, Allah ya masa afuwa.
Na'am. Haka.
Wa zai nemi in masa haka sai in masa.
Haka.
To kaga wannan hadisin in muka nazarce shi sosai za mu ga duk abin da muke so ko muke ta magana a kansu na ɓangarori guda uku ɗin hadisin ya kunsa.
Ya tattaro su. Mm.
Man yad'uni ya haɗa ɓangare biyu, man yas'aluni fa'utiyahu shi kuma ya hada abin da kake neman a baka sai a baka, man yastaghfiruni shi kuma fa'aghfira la.
Haka. Haka. Haka.
Bayan wannan hadisi wanda sananne ne, Imam al-Bukhari ya rawaito shi da wasunsa, akwai maganin Ibn Taymiyyah da Ibn Hajar masu kyau wanda suka yi sharhin hadisin.
Haka.
Ina ga in za a ban dama ya kamata mu isar da saƙon maganganun su.
Mm. Na'am. To in dai ko a taƙaice dai ana iya kawowa insha Allah.
To shi kenan.
Eh, ƙwarai kuwa, saboda a ƙara bayani ba. Duk da hadisan da ayoyin suna da yawan gaske.
Maganin Ibn Taymiyyah, in ya so in muka faɗi wannan, kawai sai mu daga.
Yadda aka taƙaita ɗin yayi kyau. Eh, ƙwarai. Masha Allah.
Ya ce to fa zakara awwalan lafzar du'a. Ibn Taymiyyah ya ce kaga a hadisin aka ce man yad'uni shine abin da aka fara ambata.
Haka. Haka.
Thumma zakara su'al man yas'aluni fa u'tiya wal istighfar.
Mm. Na'am.
Ya ce to wal mustaghfiru, shi na ƙarshen wanda yake neman a lulluɓe masa zunubansa, sa'an nan a masa afuwa a kansu, a yi mujawaza, a ɗage kai, a yafe.
Mm. Eh.
Ya ce to wal mustaghfiru sa'il, kaga yana neman a lulluɓe masa zunubin kuma a masa afuwa.
Haka.
Kama anna sa'ila, shi kuma man yas'aluni fa'utiya da'in, shi kuma yana roƙon wani abu ne da yake so a bashi.
Mm. Hmm. Haka.
Lakin zakara sa'ila li daf'i sharri ba'da sa'ila الطالب للخير وذكرهما جميعا بعد ذكر الداء الذي يتناولهما وغيرهما، فهو من باب عطف الخاص على العام.
Mm. Alal am. Mm.
جزا الله شيخ الإسلام خيرا.
Amin ya rabb.
Wato ya sa mun ƙara fahimtar hadisin sosai, cewa a hadisin an ambaci duka guda uku, kuma an ambaci wato mai roƙo man yas'aluni su'al.
Haka.
Muka ce su'al shine ta ɓangaren alkhairori, shi yasa aka ce fa'utiya.
Haka. Haka.
Natijar bashin shi zai nuna cewa abin da ya tambayan kaga abu ne mai kyau, inda mummuna ne ba bashi za a yi ba, tunkuɗe masa za a yi.
Mm. Abu ne da yake so yake kwaɗayin shi sosai kuwa, sai dai a tunkuɗe. Mm.
To kaga yana cewa ذكر السؤال والاستغفار والمستغفر سائل كما أن السائل داعي، لكن ذكر السائل لدفع الشر بعد السائل الطالب للخير.
Haka. Mm. Haka.
Batun istighfarin nan shine aka jinkirta shi, wanda yake so a tunkuɗe masa sharri an ambace shi a ƙarshe bayan an ambaci wanda yake neman a bashi alkhairi.
Mm. Mm.
Sa'annan wa zakarahuma jami'an shine man yad'uni, wanda ya haɗa abu guda biyu ɗin.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Yace to ambaton waɗancan wanda ya ƙunshi ɓangaren a bashi da wanda ya ƙunshi ɓangaren a toshe masa matsaloli, bayan ambaton wanda ya game su, ya ce min babi zikiril khas alal am, an ambato abu khas bayan an ambace shi umumi.
Eh. Alal am. Na'am.
Ibn Hajar maganansa tana da kyau,
Mm. Ma'ana wani abu keɓantacce aka ambace shi bayan da ya shiga cikin bayani gamamme.
dan hadisin kawai inda ya ce fa yaqulu man yad'uni fa astajiba lahu, shikenan sun shiga, da man yas'aluni fa utiya da man yastaghfiruni fa aghfira lah.
Ƙwarai. Mm. Duka sun shiga ciki. Ƙwarai kuwa. Mm. Haka. Mm.
To amma a ƙara fito da su don a ƙara fito maka da ma'anan man yad'uni din, kowanne guda ɗaya an ƙara fito da wato ɓangare na ma'anan addu'a.
Mm. Haka. Masha Allah.
Sai magana Ibn Hajar rahimahullahu, shi ma yana sharhin hadisin, ya ce wal farqu bayna thalatha, bambanci tsakanin adda'i wasa'il wal mustaghfir, bambanci tsakanin su annal matluba, abin da mutum yake nema, in ma li daf'il madar, ko abin da kake neman a baka shine ta hanyar a tunkuɗe maka wato abin da zai cutar da kai, wato ya zama abin da ka nema din shine a tunkuɗe maka wata cuta, au jalbil Masar, abin da zai ja maka farin ciki shi kuma a baka shi.
Mm. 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 Eh.
Wato abin da mutane suke nema duk duniya in ka haɗa abin da suke roƙo, za ga cewa ba zai taɓa fita daga wannan ba.
Ƙwarai.
Ko mutum yana neman abin da zai faranta masa rai ne a bashi wannan abin in zai roƙa, ko kuma a'a ya nemi a tunkuɗe masa abin da zai cutar da shi.
Haka.
To ya ce wa zalika imma diniyun wa imma duniyawiyun, abin da zaka nema na amfaninka ko ya zama zai amfane ka ne addini ko zai amfane ka a duniya. Abin da zaka nema a tunkuɗe maka ko ya zama zai cutar da addininka ko zai cutar da duniyanka da lafiyanka da jikinka da dukiyarka da sauransu, ta ɓangaren duniya ko ta ɓangaren.
Duniya. Mm. Haka.
Ya ce to fa fil istighfar, istighfarin da aka yi wanda shine na ƙarshe, isharatun ila al-awwal, wato abin da zai cutar da mutum a addininsa, zai shigar da shi wuta, zai shigar da shi fushin Allah.
Mm.
Ta ɓangaren kuma abin da zai cutar shine mutum ya nemi a kawar masa da shi.
Haka.
Ya ce to wafi su'al isharatun ila thani, in aka ce kuma kana roƙon a baka wasu abubuwa, to kaga nan kuma wasu abubuwa ne na faranta rai kake neman su ma a baka, sai aka ce to in kai hakan za a maka. Sai ya ce wafi du'a lafazin man yad'uni kuma fa astajiba lah isharatun ila thalith, wato ya haɗe gaba ɗaya ɗin kenan.
Gaskiya ne. Masha Allah. Mm.
To dai waɗannan maganganun na ga kyansu ne, ga ba zai abin ba in muka ambaci hadisin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sun yi ma'ana sosai ta ɓangaren ƙara fito da abun fili. Cikin ikon Allah dama manyan malaman nan namu Allah ya musu rahama, sai ka ga gashi abin da suka kawo ya yi ma'ana, sannan suka zo su ƙara sharhi, sai abin ya ƙara fitowa.
Takaitaccen magana amma sosai sosai
To ina ga da wannan zai kasance mun rufe ƙofar su waɗannan nau'o'in ibada kenan da suke da alaƙa da wato addu'a, yawwa, ko ba haka ba?
jawo Masar in banda dai kawai su ju'ar da nida da ibtihal wanda su ma kuma
Yawwa, to su ne kuma ɓangaren abin da ya shafi wasu siffofi ko yanayi da mutum yake kasancewa a ciki yayin addu'a, ƙila ko yanayi na ɗaga murya ko sassautawa ko dai wani hali.
wasu sifofi lokacin addu'ansa sosai, ko annida'u da sauransu
Ƙwarai. To yanzu abin da ya fi kamata malam, sai mu ɗauki annida ɗin.
a taba su. To shi kenan lafazin annida'u shi ma fa ya zo cikin ayoyi da yawa a Ƙur'ani.
Yawwa, mu ɗau annida. Ƙwarai kuwa.
Shi nida'u Ya abinan ne daga nadahu yunadihi nida'an wa munadatan, ma'anansa shine sahabihi.
Na'am. Jujjuyawa kalmar kenan a larabci.
Ilimin sarfu ba dama shi yake tattauna akan jujjuyan kalma.
Na'am. Eh.
To amma ma'ana kuma wadda malaman qawamis suke ambatawa, bayan sun ambato tasrifin kalma sai su ce to amma wannan ma'anansa shine kaza.
Ƙwarai kuwa. Haka. Eh.
Ilmul ma'ani kenan na kalimat.
Shine ka. Na'am. Haka.
Ma'anansa shine sahabihi, irin ya daga sauti yayi kolo.
Haka.
Da Hausa kamar za a iya kiransa wani ya yi kolo ga wani ko?
Na'am. Haka.
Ya kira shi da babban murya.
To wani lokaci ba za a kira shi tsawa ba, tunda shi tsawa haka akwai nau'i na fitar da sautin ya zama ya wuce iyaka.
Eh, asiyah. Eh, wani kaman faɗa la'alla.
Shi ko nida misali kaman abin da dai ake so mutum ya ji kuma ya yi aiki ala muqtada gwargwadon abin da ya ji ba.
Eh, a ɗaga sauti. Sosai sosai.
Na'am.
To Ibn al-Qayyim a nuniyarsa, littafin sannan dai mai kyau wanda ya yi na baitoci wajen 6,000, ya ce am ajma al-ulama wal uqala min ahli lisani wa ahli kulli lisani anna nidaa as-sautu ar-rafi'u wa didduhu fa huwa an-nija'u kilahuma sautani.
Eh. Ƙwarai. Masha Allah. Na'am.
An-nija'u da an-nida'u, wannan an-nija annun daga naja yunaji munajatan da sauransu.
Eh. Eh.
Annija za a iya kisra wa nunu din kamar da aka ce wannan nida ala wazni fi'al.
Haka. Haka.
To ya ce waɗannan shi nija'u ana yin sa ne da sauti na ƙasa, ganawa dai kawai, a ce wani yana ganawa da wani, ana ɗan yin sirru, ana ko ayoyi da suke magana a cikin suratu qad sami Allah, suratul mujadila.
Haka. Eh, na'am.
Ai kaga Allah subhanahu wataala yana idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa la tatanajaw wala tatanajaw bil ismi wal udwani wa ma'siyatir rasul.
Haka. Haka. Najwakum sadaka. Ƙwarai.
Batun dai ganawa.
Masha Allah, wato surar dai ta taɓa duk abin da ya shafi ganawa.
Eh, sosai tana magana akan
Farko abin da ya shafi gana tsakanin muminai ya su ya su, tsakanin guda biyu, manzo sallallahu alaihi wasallam ganawa da shi.
haka ne. To kaga wannan ta ɓangaren ganawa kenan.
Masha Allah.
Shi sauti ne ƙasa ƙasa ake yi, baka zuwa kana ganawa da mutum ka keɓance shi gefe.
Haka. Haka. Haka.
Ai ganawa bi ma'ana kamar kana ce baka so sauran mutane su ji, ka keɓe da shi gefe.
Bahaushe yakan ce Musa labule.
Eh, a sa labule. To kuma sai a ji sautin naka na nesa ba can yana ji, ya ce to abun bai yi ba.
Eh, ya zama ba ganawa ba.
To ya ce da masu hankali da malaman kowane ma yare, ba wai larabci kaɗai ba, sun yi ijma'i, ajma al ulama wal uqala min ahli lisani.
Gaskiya ne. Haka.
Duk wani dai wanda yake da wani harshe, in an ce to zo mu gana da harshen su, suka yi amfani da kalmar da take nuna ganawa, to tana nuna a keɓance ake yi. In an ce kuma wani yayi kolo, yayi nida, lafazin nida shi kuma yana nuna yayi siyah, ya daga sauti, ya abina.
Haka. Haka.
Wa ahlu kulli lisani anna nida as-sautu rafi'u wa didduhu fa huwa an-nida'u kilahuma sautani.
Haka. Na'am.
To muka ce wannan nida'u din ya zo a cikin ayoyi da yawa a Alqur'ani.
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da kissan annabawansa da yadda suka yi ta roƙonsa don ya yaye musu wasu buƙatu, ya biya musu wasu buƙatu, ya yaye musu wasu halaye da suka samu kansu.
Na'am. Haka.
Allah ya ce zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya.
Khafiya.
To wannan kissa din a wani gu kuma sai aka ambace ta da lafazin du'a.
Mhm. Haka.
Wato abinda annabi Zakariya yayi a nan an kira shi da nida. Nida kuma mun ambata, kuma mun ambaci ijma'in maluma da masu hankali gaba ɗaya da duk ma ma'abuta harshe, in an ce nida wani abu ne na daga sauti.
Haka. Haka.
To daga sautin nasa ya yi shi ne shi da ubangijinsa inda suke ganawa, ba wai ya yi a ɓoye ba, ba mutane a wajen.
Haka. Mm. Mm.
Zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiyan.
Zakariya. Mm. Wato ma haka.
Ya zama baya cikin jama'a tabbas, wani abu ne khafi, ya ɓuya wa mutane.
Gaskiya ne.
To amma kuma ba wai a cikinsa kawai ko ya jujjuya ma'anonin a zuciyarsa ko ya dan motsa harshensa ya gana da ubangijin nasa.
Mm. Haka. Mm. Haka.
Ya ce qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran.
Mm.
Sai ya ce fa habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya.
Mm. Min ladunka. Masha Allah. Mm.
A cikin suratu Ali Imran a nan ne ake maganan cewa yayi addu'a.
Mm. Haka.
Don haka lafazin addu'a da aka ambata a can shine ma'anan nida a nan.
Mm.
Shi dama addu'a ba a shar'anta cewa sai lafazin ko sautin ya zama an ɗaga shi ba, amma tun da wannan ayan ta fito ta yi bayanin sifar addu'ar, to ya zama nida'i ne, wato ya ɗaga sautin nasa lokacin da yake cewa fa habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, bayan kuma ya faɗi matsanancin bukatansa ga a bashi daɗin, tunda yana nuna cewa ishta'alar ra'su Shayba, kansa ya yi furfura, ya tsufa, yana buƙatar wanda zai jibinci lamarinsa, wanda zai taimake shi ya masa wasu abubuwa.
Haka. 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 Min ladunka. Na'am. Mm. Mm. Masha Allah. Mm.
Idan mutum ya tsufa akwai kuma wasu buƙatu da yake buƙata, ba shi da ɗa, ba shi da wani makusanci, Zai so da a ce yana da ɗamana wanda zai share masa hawaye ga wasu ababe ɗin.
Mm. Haka.
Ya nuna cewa ishta'ala ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya.
Gaskiya ne.
Tabbas duk da cewa na tsufa, ga alama ni a karan kaina zai iya ma ba zan iya haihuwa ba, amma in ka bani kuma zan samu.
Gaskiya ne. Wallahu alam.
To Allah kuma ya amsa masa.
Akar makalla, sai nake fahimtar wato shi ne daɗin nan in ya kasance ya zo a mauƙifi na addu'a na roƙon Allah, wani lokaci yakan zo da wata sifa ƙayyadajjiya kamar yadda kai bayani khafiyan ɗin nan. Saɓanin inda a ce misali ya zo ne daga wani, sai kaga galibi yakan zo shi kaɗai ne. Ma'ana kamar yadda kai bayani, yana ƙara nuna wato girman Allah ta yadda kuma ake lura da ladabi na roƙon shi.
Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan khafiya.
Yawwa, to shine ya sa ya zo da shi, saɓanin irin wancan da wana dai nahu.
Sosai. Za mu kawo wasu ayoyin a wadda wannan babin suke.
Yawwa, to insha Allah za su ƙara bayani. Eh.
Wa ayyuba idh nada rabbahu, kaga shi ma wannan tsakaninsa da ubangijinsa ne, ya ce anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu.
Haka. Arhamur rahimin.
Kaga shi ma idh nada rabbahu yayi daga sauti yayi roki ubangijinsa.
Masha Allah. Haka.
A wani gu Allah ya ce fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina adh-dhalimin fastajabna lahu.
Haka. Na'am. Na'am. In kuntum min zalimin. Haka.
Kaga shi ma fanada, lafazin nida fi dhulumat a cikin dufai, ya keɓe dai kenan a cikin dare yana ta addu'o'insa da sauransu.
Haka. Haka.
Wannan kuma shine Annabi Zannun, wanda a wani gu Annabi Yunus, Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum.
Gaskiya ne. Masha Allah. Annabi Yunus ko? Ko Zannun. Masha Allah. Na'am.
Kaga can ma an sake maimaita idh nada lokacin da ya gana da ubangijin nasa ya roƙe shi.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Haka.
Sa'an nan Allah ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin.
Wa anta. Na'am.
Wannan dai duk ababin addu'a.
Haka.
A babin addu'a aka kawo nida'i. Wala qad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni masani ash-shaytanu binusbin wa azab urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab.
Masha Allah. Na'am. To alhamdulillah, akramakallah, gashi ka karanto ayoyi. To ina tunani kafin mu kai ga abin da ya shafi cikon ayoyin da kuma la'alla hadisai na maki sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu dan je dan gajeren hutu, daga baya sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallo da saurare, insha Allah za mu dawo mu dora akan waɗannan bayanai muhimmai da malam yake mana, da yake ƙoƙarin bambance mana waɗansu abubuwa da suke kama da juna, wanda yake in ba ana lura ba sai a dinga ba wannan ma'anar wancan, a ba wancan ma'anar wannan. Amma dai cikin ikon Allah bayanan da malam suke suna fito da bayanan filla-filla. Kafin wannan lokaci a dakace mu, za mu dawo mu dora daga inda muka tsaya insha Allah.